Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wannan ita ce Safiya Chalawa, tsohuwar matar jarumi Adam A. Zango, wacce aka ya soyayya ƙwarai da gaske, wacce suka rabu kwanan nan ba tare da wani abu wanda aka bayyana wa duniya cewa takamaimai wannan shine laifin da ya raba Safiyar da mijinta jarumi Adam A. Zangon ba, wanda aka yi tasu rukatai a lokacin rabuwar jarumar da kuma shi kansa Adam A. Zangon. Hakika hango wannan rabuwar ta Adam A. Zango da wannan mata tashi Safiya ya sa duniya ta ci gaba da ƙalubalantar jarumi Adam A. Zango da kuma ci gaba da kiransa akan cewa ya kasance mara riƙon aure, mai yin auren ɗanɗane. Hakika wannan kalma an daɗe ana gaya wa jarumin masana'antar Kano ɗin, wato jarumi Adam A. Zango. Sidi ko kaɗan bai taɓa ɗaga kai ya kalla ko kuma ya mai da martani ba, in ɓacin kwanakin bayan nan da ya saki matarsa Babbas. Wannan ya ƙara jawo wani cece kuce da ya zo wa jarumin Adam A. Zango, sai dai kuma komai ka gani ana cewa daga Allah ne. Sai dai wasu sun ce duk abin da yake faruwa da Adam A. Zangon ba kowa ne yake jawo kansa ba, shine duba da yanayin yanda baya riƙe sirrin cikinsa. Ko da a ce matarsa ta fita, matan jarumi nawa ne aurensu ya mutu amma ba a sani ba? Sai yi jarumi Adam A. Zango ne idan dai ya saki matarsa za a sani. To hakika ya kasance mara riƙe sirrinsa ne, kuma dukkanin waɗansu abokai da yake da su na jiki jikinsa mutane ne waɗanda ba su da amana da alkawari, shi yasa suke yaɗarwa duniya tana ɗauka, tana faɗa, tana amfani da damarta. Ita dai wannan jaruma yanzu haka ta fito ta yi wata babban magana a dangane da yanayin yadda ta rasa auren nata, kuma take ganin yanzu daidai take da sake yin wani auren, wanda ta bayyana wa mutane daidai da irin ra'ayinta a yanzu haka wanda yake akan auren da take so ta ƙara yi a nan gaba. To masu mu na yau da kullum, kafin mu je cikin labarin, ku biyo mu da subscribers da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran ba tare da dakatawa ba. Sani na ne sanin ka ne cewar jarumi Adam A. Zango yana ci gaba da fuskantar ƙalubale tun yanayin yadda aka hango yawan kashe auren da yake yi, ma'ana dai yawan yadda yake sakin matansa da yake aura. Hakan ya biyo bayan yanayin yadda aka hango shi ya saki ita ma wannan jarumar matar tashi, wato Safiya Chalawa, wanda waɗansu mutane suka fara bincike a dangane da rabuwar auren jarumin Adam A. Zango da ita kuma kanta Safiyar, wanda aka gaji da bincike aka rasa gano takamaimai ɗin abin da ya raba Adam A. Zangon da ita matar tashi. Sai dai kuma kwanan nan a dangane da mutuwar wani auren a gidan nashi ya sa wata mata ta fito ta bayyana sirrinsa a cikin matan nasa, yayin da take nuna wa duniya cewa ko da a ce famfas kuwa baya iya sayawa yarinyarsa, sai dai ita ta sana'a ta tsira da mutuncin junansu. Wannan ya kai ya kawo ga yanzu ake ganin jarumin Adam A. Zango duk matar da bata hannunsa to hakika gaza riƙe ta yi ta ɓangaren hidimtawa irin wanda ake so a yi wa mace a ɓangaren yanayin yanda aure ta nadar. Lalle babu shakka jarumi Adam A. Zango bai ce komai ba har aka gama wannan surukatai, duba da yanayin yadda ake ganin cewa rahin dacewa ne jarumin idan ana irin wannan al'amuran ya riƙa fitowa yana sa baki, wanda har aka kwaɓe shi akan cewa ya riƙa koyi da jarumi Ali Nuhu wanda yake shine sarki amma baya irin waɗannan abubuwan da yake. Daga nan jarumi Adam A. Zango bai sake cewa uffan ba, wanda a wannan lokaci kuma sai muka hango tsohuwar jarumar matar Adam A. Zangon, wato Safiya Chalawa, ta fito ta nuna cewa ita allura ce cikin ruwa, kuma dukkanin wani mai rabo shine kan ɗauka. Bata wai ka'idan ce ta ce ga irin namijin da irin namijin da irin namijin da take so ba, kawai ta bar wa Allah nashi zaɓin da kuma cewa dukkanin wani wanda ya san yana so to haƙiƙanin gaskiya ita a shirye take da ganin cewa ta aure shi ko ma wane ne, inda hankalinta zai kwanta a gidansa. Wannan ya sa mutane suke zaton cewa ai jarumar ba mata da burin komawa gidan Adam A. Zangon, sai dai shi ma Adam A. Zangon bai nuna cewa yana so ta koma ɗin ba. Shi masu sauraron mu na yau da kullum, wanne fata za ku yi wannan jaruma? Lalle babu shakka muna jiran ra'ayoyinku ta ɓangaren comment ɗinku da liking ɗinku, masu sauraro.